Inda za ku ji Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yabawa jarumtar daƙile yunƙurin juyin mulki sojojin ƙasar da suka nuna a ranar Lahadi wajen kare afkuwar juyin mulkin a Jamhuriyar Benin mai maƙwabtaka da ita Najeriya. A wata sanarwa da shugaban ƙasar ya fitar ta hannun mai taimaka masa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga, Tinubu ya ce sojojin sun hanzarta wajen mayar da martani kan buƙatar da gwamnatin Benin ta miƙa ta ceto dimokuraɗiyyar ta shekara 35. Sanarwar ta ce Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin bayan samun buƙatar neman ɗauki biyu. Da farko, Tinubu ya bayar da umarnin tura jiragen yaƙin Najeriya waɗanda suka karɓe iko da sararin samaniyar Jamhuriyar Benin domin taimakawa wajen kawar da masu iƙirarin juyin mulki daga ginin gidan talabijin na ƙasar da kuma wani sansanin sojoji, inji sanarwar. Ƙungiyar Haɓaka Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta sanar da tura rundunar ko-ta-kwana domin taimakawa sojojin Jamhuriyar Benin wajen kakkaɓe sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar da yammacin yau Lahadi, ta ce shugaban ECOWAS, bisa ga amincewar shugaban Benin, ƙasashen ƙungiyar ya amince da tura dakarun ko-ta-kwana zuwa Jamhuriyar Benin nan take. Dakarun za su ƙunshi sojoji daga ƙasashen Najeriya da Saliyo da Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Dakarun za su taimakawa gwamnati da kuma dakarun Jamhuriyar Benin wajen kare martabar kundin tsarin mulki da na ƙasar ta Benin. A safiyar yau ne wasu sojoji suka bayyana a tashar talabijin ta ƙasar inda suka sanar da karɓe iko da ƙasar, sai dai daga bisani ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya gabatar da jawabi inda ya bayyana cewa sojojin ƙasar sun samu nasarar tarwatsa shirin juyin mulki. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan.